Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na dawo kashi na ɗaya. Dan kwate daga jingina da ta yi, ta kalli agogon hannunta sannan ta mai da kallonta ga Al'amin ta ce, "Na ga yanzu bai dawo ba, bara na dubo shi." A'a, bara na dubo miki shi. Murmushi ta sannan ta sake cewa, "A'a, ka bar shi na duba, saboda na ga lokaci yana tafiya. Yanzu mintuna 20 ne suka rage jirgin mai tashi." To mu je mu duba mana, ke ki zauna tunda ba kya jin daɗi. Adam ya faɗa yana miƙewa tsaye. Na gode, ta furta tare da zama, tana ɗan dafe kanta da taji kamar yana shirin darewa. Adam da Al'amin suka fita suna lalaban inda za su gano Aiman. Can suka hango sa tsaye, duka su gaban su ya faɗi ganin Sadiya da Salima. Domin sun san Sadiya ba ɗan biyu bace haka Salima. Al'amin kuwa kamar zai tashi sama haka ya riƙa sauri don ya ƙarasa gurin. Wai me yake shirin faruwa ne? Nazar anya ba mafarki nake yi ba? Haka suka je yana faɗa a daidai lokacin da suka ƙarasa gurin. Sadiya, Adam ya furta yana kallanta. Fashewa ta da kuka tana faɗin, "Yaya Aiman, ni dai mu je gida ka ji komai, domin dawowa ta kenan na taho gare ka. Saboda Umma ta shaida min kana nan, shi yasa na ce Nazir ya sauri ya kawo ni." Oke, mu tafi gida. Ina ƙoƙarin juyawa Al'amin ya ce, "Wanda ka bari kuma fa?" Wa kenan? Baki suka saki suna kallon shi kafin Adam ya ce, "Aiman, har yanzu bai daina rudar da kai ba. Sadiya ce ta dawo fa, mace mafi soyuwa a zuciyata. Please mu je gida sai mu yi magana. Sabina fa, ko ka manta da ita ne?" Sai a lokacin ya tana juya na kallon gurin, ya dawo da hankalinsa ga Sadiya. Wace ce Sabina? Shine tambayar da ta tana kafe shi da ido. Wata dakata malama, baki na tambaya ba, ta katse Salima cikin tsawa. Aikin banza. Ashe halinki da aka faɗa ba haka ba ne. Ni da na san haka ne da ba ma zan zo ba. Kun ga tafiya ta, ta juya ta tafi. Nazir ya saurin binta yana bata haƙuri. Yaya Aiman, kai nake saurari, wace ce ita? Da dama bayan tafiya ki ne. Ka aure ta? Ta ƙara shi masa maganar. Ina so mu je gida, a gaje nake. Alamin da Adam sun zama hoto a gurin dan sun kasa cewa komai. Yaya Aiman, na ce maka gida nake son zuwa. Please mu tafi can zan maka sauran bayani. Amma me? Ko ka daina suna ne? Kada ka manta ni matarka ce. Zai magana ya hango Sabina ta nufo inda suke. Dukansu ita suka zuba ido har ta karaso inda suke. Saura minti 10 jirgin mai tashi, tunda na ji ka shiru sai Alamin suka ce bara su nemo ka. Su ma na ji su shiru, shi yasa ni ce bara na fito na duba. Aiman din take kallo ita bata ma lura da Sadiya ba. Dan ta yi tunanin Salima ce shi yasa ta share. Jirgin ku zai tashi zuwa ina kenan? Sadiya ta yi magana cikin tsiwa. Zuwa Germany, Sabina ta bata amsa sannan ta ci gaba da cewa, Salima, har yanzu baki ji ko? Dan Allah ki riƙa kare martaba aurenki. Hannu kawai ta saka ta wanke Sabina da mari marin da ta ji shi a tsakiyar kanta. Rinsa ido ta tare da cije leɓe, hawayen azaba suka jiƙa fatar idanta. Kada ki ƙara shiga abin da ba ruwanki. Kuma da yake magana Salima, wannan Sadiya ce, kuma na dawo ne da babban shiri, ba wannan Sadiyar da kuka sani ba ce. Anya Sadiya ce kuwa? Adam ya tambayar. Ita ce, amma kuma halin ya canza, ta faɗa cikin izza. A ta dan Allah ki haƙuri, ita ma matarsa ce, ita ce wadda ya aura bayan mutuwarki. Nazir ya magana cikin rarrashi. Bayan tafiya ta dai, amma wanda ya mutu ai baya dawowa Nazir. Haka ne, amma ki sassauta please. Sabina da kyar ta ware idanunta tana kallon Sadiya da take jin labarinta. Idan wannan Sadiya ce shikenan yaya Aiman zai daina suna, domin yana son Sadiya fiye da komai a rayuwa. Wannan wace irin jarabawa ce? Ya Allah tausaya wa rayuwata. Ta yi magana a zuciyarta yayin da wasu yaran hawaye suka bayyana a fuskarta. Idan mama ta shi to a yau auren su zai kare, dan babu wacce ta isa ne shi yaran miji da ita. Yanda Sadiya ta yi magana ne saka Sabina sauran saka hannayen ta biyu ta dafi kai, saboda ta je na neman darewa. Kun san masu fama da cutar brain tumor ba sa son a ɗaga murya ko yaya ne. Ya Aiman, bana son magana da ƙarfi, ka faɗa mata. Kada ki so kuma sai na yi, ki mutu kin ji? Da tsawa ta sake yin maganar. Sai gani suke Sabina ta zube a gurin. Ya ilahi, Al'amin ya faɗa tare da kallon Aiman. Ita kuwa tana tsaye ta kama ƙugu. Aiman ma duka a ƙasa a sume. Sai lokacin Aiman ya motsa ya ƙarasa gaban Sabina ya ɗago ta. Aikin banza, ƙarya kawai. Cikin ɓacin rai Al'amin ya kalle ta ya ce, wannan wani irin wulakanci ne? Ki haka aka yi miki? Da san Aiman ɗin kike? Kallon shi ta ranta a ɓace ta ce, ai duk duniya ta shaida ina son shi. Daga baya kenan, wani irin rashin mutunci ne baki masa ba? Wani dare ne jemage bai gani ba? Daren mutuwarsa, ta karasa magana tana ma Al'amin kallon wulakanci. Kafin ta ci gaba da faɗin, dama ike na daɗe da sanin baka ƙaunar gani na da shi, kuma wallahi zakaran da Allah ya fara cara ko ana muzuru ana shahu sai yayi. A daidai lokacin Sabina ta farfaɗo, Aiman ya riƙe ta sosai, hancin ta har ya fara fidda jini. Wallahi yayi Aiman dole ka saki wannan garar, ka wani riƙe ta wai matarka. Nazir kallon ta kawai yake yana mamaki, Sadiya da bata hayaniya ga zurfin ciki amma yau ita ce haka. Sabina ko idanunta bibbi suke gani ta kasa tashi tsaye. A hankali ta furta, dama na faɗa maka ba zan je ba ka tilasta min. Jiya kamar yi mata hawaye, kallon Sadiya yayi wanda da ya kalle ta sai ya kasa cewa komai, sai ka ce wadda ta asarce shi. Aiman, an fara kiran jirgin ku, ya kamata ku hanzarta. Al'amin ya furta yana kallon Aiman din. Wallahi mutukar ka ɗaga kafa ka nan to babu ni babu kai, sai dai ka nemi wata ba ni Sadiyan ba. Kuma wallahi ba zan yafe ba domin kama rashin adalci. Da dan gudun da ta bar gurin. Aiman yayi saurin binta, Al'amin na kiran shi amma ina yayi gaba. Cikin bacin rai kallon Nazir ya ce, me yasa za su yi haka? Kun yi wa Sabina adalci kuwa? Babu yadda ban yi ba Umma ta bari sai sun dawo. Har cewa ne wataƙila sun tafi ma, amma Umma ta ce idan ban kawo ta ba zan shiga cikin fushinta. Ya aka ta dawo? Adam, dan Allah ka ɗauko min trolley na, jirgi baya jira sai dai a jira shi, ta furta cikin jin jiki.
Da sauri juya ya shiga ya ɗauko mata, janta ta yi, ta Aiman kuwa ta ce wannan nashi ne. Sabina, ki jira in je in kira shi ku tafi. Murmushin ƙarfin hali ta tare da faɗin, idan na yi haka na yi rashin adalci. Yau ta dawo bayan ta kwashe shekaru ba ta nan. Yana da kyau na tafi ni kaɗai, domin ko da mun tafi hankalin shi yana nan. Ga trolley ɗin shi ne zan wuce. Wani hawaye Alamin ya je na neman zubo masa, ya yi saurin tare su ta hanyar saka yatsa yana gogewa kafin su fito. Idan kin jiya zaki da masauki. Asibiti, ya riga ya tura kuɗaɗen ga wani wanda aka haɗa su da shi. Kada ka damu Al'amin, na gode. Jan trolley ta fara tafiya, sai kuma ta ɗan tsaya ta jiyo tana murmushi mai ɗauke da hawaye. Sai da ta ɗan dafe goshinta sannan ta ce, Al'amin, dan Allah ga kula min da yaya Aiman. Idan kuma na mutu a can ka nema min yafiya a gurinsa a ɗan zaman da muka yi, ni ma na yafe masa. Sai a lokacin da Zirma ya ji ƙwalla ta cika idanunsa. Adam ko ya juye baya yana goge hawaye da hanki. Har ta shiga jirgi suna ganin ta, jirgin na tashi sai ga Aiman ya dawo da sauri. Ina Sabina? Ka ba mu ajiyar ta ne? Al'amin ya faɗa rai a ɓace. Wace irin magana kake faɗa Al'amin? Kai wacce kake faɗa? To ga jirgin can yanzu ya tashi. Tunda kana saidin ta ya za ka ga daidai? Yana gama faɗa ya ja gajeren tsaki ya wuce. Adam ya ƙaraso inda yake dafa shi tare da faɗin, ni kaina ban ji daɗin abin da ke mata ba, gashi daman ba ta da lafiya. Ka manta ita ma Sadiya tana da ciwon zuciya? Kuma menene ai matsayin su ɗaya a gurinka domin dukkan su matanka ne. Adam, na ruɗe ne, gashi ita ma Sadiya ta hauna bim na san gida ta yi. Ina fatan kawai wani abu ya same ta domin ta tafi tana kuka. Amma yanzu dole na bi Sabina dan ita ma wani abu zai iya samun ta. Ka san yanzu dole ka biya wasu charges domin ka yi missing flight ɗinka. Ko nawa ne zan biya ni kam. Sai da suka fara zuwa ya biya kuɗin, sai dai jirgin da zai hau nan da awa 48, don haka dole suka bai airport ɗin suka nufi gidan Umma. Dama Al'amin ta ne ya yi tafiyarsa. Su uku suka yi sallama a falon Umma, zaune suka ganta kan kujera ta rafka tagumi. Nazir ya zauna kusa da ita yana faɗin, Umma, me ya faru? Aiman da Adam ma zama suka yi. Aiman, sai ga Sadiya kwatsam. Wallahi kuwa na yi mamaki sosai Umma. Ni kaina har yanzu ina cikin alhini. Yanzu ina take? Ba nan ta yau ba? Ta shigo nan tana kuka ta kuma shaida min ita ba za ta zauna da kowace mace ba. Yanzu haka ta tafi gidanka. To ni tashin hankali na ma shine Sajida, dan yau ake shirin kawo ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Nazir ya furta. Amma Umma, ni fa ina mamakin yadda Adda ta zama mafaɗaciya. Ta ce da shirin ta dawo don ta yi babban yaƙi. Ban gane me take nufi ba. To ya ake ta dawo? Dama Umma kun san bata mutu ba? Sai a lokacin Adam ya tambayar. Wallahi ban san komai ba, doctor ɗin nan ya kawo ta. Amma ta ce za ta faɗa mana komai wai ba yanzu ba. Shi kansa doctor ɗin na so ya faɗa min amma bai ce komai ba. Umma, me Sadiya take son ta zama ne? Ai dama ba ta nan ta san Aiman ba zai zauna ba mata ba ko? Wannan wani irin abu ne? Kaɗan yana ta kashe 'yan mutane da su. Aiman ya miƙe yana faɗin, bara na je na same ta a gidan. Umma, Sadiya sun san dawowar ta kuwa? Sun sani, amma ka san ba za ta je ba dan ni kaina mamakin ta nake. Umma, bara na je gida. Adam ma miƙewa yana faɗin, mu je ka sauke ni a gida. Yana driving zuciya sana saki-saki, Adam ya soke ajiyar zuciya ya ce, Aiman, ka nutsu kai driving a nutse. Adam, na san akwai cakwakiya wallahi. Babu wata cakwakiya, dole Sadiya ta yaƙuri ta rungumi kaddara. Sajida dama kawar ta ce sun fahimci juna. Ka san halin mata da kishi, kai kanka ba sai an baka labari ba, tunda a cikin family ɗinku an yi hakan. Zan dai lallaba ta, ka san ina ƙaunar ta sosai. Ai kam dai tunda ta gara rayuwarka. Amma fa ka kira Al'amin dan na ga yayi fushi da yawa. Murmushi tare da cewa rabu da wannan, zai sauko dan kanshi. Har gida ya kai Adam sannan ya wuce gidansa. Mai gadi na buɗe ƙofa ya tambaye shi ko Sadiya ta dawo. Yana karkarwa ya ce, eh yallaɓai, ta ce maka abari kowa ya shiga idan ba kai ba. Yadda ya ga mai gadi ya ruɗe ya tabbata akwai matsala. Bai ma kai motar parking space ba, a nan kawai yayi parking ya sauka da sauri. Yana tura ƙofar falon ya ganta a tseren ta ɓace sosai. Kallon hoton da ke ƙasa yayi, ya ga katon frame ɗinsa ne shi da Sabina ta ɗauko ta fasa. Sauran kayan da ke cikin closet ta ƙona, ya furta cikin ɓacin rai. Akan me zaki ƙona mata kaya? Akan babu wacce za ta zauna da kai ko kayan ta ya zauna a gidan nan sai ni matar ka Sadiya. Ya ilahi, ya furta yana dafe goshi. Wai Sabina ko sikila, to wallahi sai ka sake ta. Amma kima kina da sikila Sadiya, bai kamata ki goranta mata ba. Da mamaki ta kalle shi ta ce, ni za ka gorantawa? Yadda ta fara haihuwa ne ya saka shi ya tsorata. Ki yi haƙuri, ba nufi na bata miki rai ba. Dan Allah Sadiya ki daina kuka. Ni ba na faɗa da wata manufa ba. Yana so ya rarrashe ta amma shi kanshi tsoro yake. Da gudun ta zo ta rungume shi tare da cewa ina son ka yayana, ba zan iya haɗa soyayya ka da wata ba. Ganin haka ne ya saka shi rungume ta tsuma a jikinsa. Don hakan ya tabbatar masa da ba fatalwa ba ce. Sun fi saƙon 30 haka kafin ta ɗago kai suka haɗa ido da shi. Kallon kallo suke kowanne da yadda yake ji a cikin zuciyar shi. Ina son ka yayana, ina son ka fiye da komai a rayuwa, kuma zan iya komai a kanka. Ta ɗora kanta bisa kafaɗar shi tana sauke ajiyar zuciya. Sai dai ya aka kika tafi har tsawon shekarun nan? Momi ce ta yi komai. Momi, ya faɗa yana ɗago ta ya riƙe kafaɗin tare da kafe ta da manyan idanunsa. Ki min bayanin komai. Ka bari ne wanka na huta kuma yunwa nake ji sosai, ta faɗa da ɗan shagwaba. Kallon da yake cike da mamaki ta canza masa. Oke, ki wanka sai ne kai ki restaurant. A'a, ba haka za a yi ba, ka ba mai gadi ya siyo min kawai. To shikenan, me yake so? Duk abin da yi maka ni ma ina so. Ta faɗa tare da kifta idanuwanta ta yi saman mene tana murmushi. Zama ya kan kujera, Sabina ce ta faɗo masa a rai. Ina son ka yaya Aiman, dan Allah ka ƙara rabuwa da ni mutuƙar ba mutuwa ne ba. Ka tausaya min, kai ne mutum na biyu da na so a tarihin rayuwata. Da sauri ya janyo yayi dialing lambar ta amma a kashe.
Har zai mai da waya kawai kiran Sajida ya shigo wayarsa. Dan tsaki ya ja sannan ya daga. Yaya Aiman, da gaske Sadiya ta dawo? Shine tambayar da ta yi don ko sallama ba ta yi masa ba. Eh, ta dawo, amma waye yake sanar da ke? Daddy na, an ce ma ba za a kawo ni ba sai next week don mummy ta yi musu bayani. Okay, Allah ya kai mu. Yaya, na zaɓi in zo in ganta in kuma ji labari, sai dai na san ba za a bar ni ba. Kada ki damu, ai za ki ganta. Na gode yaya. Please idan kuna tare ka bata mu gaisa. Bata kusa, ta dan samu bacci ne don ta nutsu ta huta. To shikenan, zan kira anjima. Allah ya kai mu. Har mamaki yake yadda ta zaɓu ta ga Sadiya, ita ko Sadiya ya san idan ta ji labarin auren shi da Sajida, bai san wani hali za ta shiga ba. Ta ɓangaren Sajida ko kallon Kalila ta ce, akwai matsala Kalila. Ta me fa? Da gaske Sadiya bata mutu ba, ta dawo. Wannan ai abin farin ciki ne a gare mu, yana kamar baki so haka ba. Dan dafe goshi Sajida ta sanan ta ce, kin manta ya Aiman na aure kuma ya Aiman mijin Sajida ne? Sai lokacin Kalila ta tana, ta saka hakuranta ta dan ciji yatsa tare da faɗin, da matsala kam. Amma kake damu, ai ita kanta za ta miki uzuri, domin ta san in har tana nan ba za ki taɓa auren mijinta ba. Haka ne, na yi farin cikin dawowar Sajida, ina fatan Allah ya saka ta fahimce ni. Amin ya rabbi, amma na san ba za ta kasa fahimta ki ba, domin tana da kawaici. Kin gari an aura miki Aiman domin ki maye gurbinta, sai gashi Allah ya dawo da ita. Haka ne, wannan wani iko ne na Ubangiji, Sajida ta faɗa tare da zama akan gadon. Sosai ya kura mata ido, tana cin abinci tana kallon shi ta wutsiyar idanta, amma ta share kamar bata san yana yi ba. Sai da ta kallon yayi yawa sannan ta dugo ta saka masa murmushi tare da faɗin, masoyina, ko dai na canza maka ne? Aje zuciya ya soke tare da cewa, kin canza sosai Sadiya. Ga ki dai ke ce amma halayya da ɗabi'u kamar ba naki ba. Shekara 6 na kwashe a Australia, kaga ko dole ɗabi'u nasu zama irin nasu. Haka ne, amma me yasa kika tafi gaban mijinki a damuwa? Sadiya, kin saka na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba. Ya Aiman, ni ma tafiya kai ka bani na shiga tashin hankali sosai, shi yasa wannan dabarar ta faɗo min. Kina nufin kina sane kika nuna cewa kin mutu? Ƙwarai kuwa, domin ni na roƙi likitan. Sakin baki yana kallanta, ta ci gaba da faɗin, da wasa nake fa, ni tashi ne na ganna a wata duniyar. Kamar yaya? Ya tambaye cike da mamaki. Tashi ne na tsinci kaina a Australia, amma a zahirin gaskiya ban san kana raye ba, da tuni na dawo gare ka. Sai lokacin ya tuno maganar Momi da sauri yake cewa, to amma ya aka Momi ta san dawowarki? Murmushi dai wanda ya bayyana da hakoranta kafin ta ce, ita ta ɗauki nauyin karatu na a can har na gama, kuma ta ba da gudunmawa a rayuwata sosai. Amma kada ki manta ita ce, sai kuma ya shiru. Ta kashe Afrin ko? Ta ƙarasa masa maganar. Sadiya, yaya ba ita bace. Yadda ta magana sai abin ya bashi mamaki. To waye? Za ka san kowaye amma sai a gaba. Sadiya, na tabbatar ba ita bace kuma an zalunce ta. Ni da ita mun ɗauki ɗamarar yaƙi da duk wanda ya ci zarafin mu. Tana gama faɗa ta miƙe tsaye tare da haihuwa upstairs. Ganin haka ne ya saka shi saurin ɗaukaki ya fita. Gudu yake shekawa a titi, ikon Allah ne kawai ya kai shi gida. Yana ta faman huce ne faɗin Momi, gidan da ranar da Momi ta bashi bai sake zuwa ba sai yau. Na san dama dole ka zo ko baka yi niyya ba. Momi ta faɗa tana fitowa daga dining area, hannun ta riƙe da glass cup wanda yake cike da lemu. Ka zauna mana, ta faɗa lokacin da ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Me yasa kika fito daga prison? Me yasa kika zaɓi duniya sama da lahira? Me yasa kika saka wa Sadiya wasu aƙida, kika faɗa mata abin da kin san ba gaskiya ba ne? Waye kike so ki ɗora wa alhakin kisan Afrin akan shi bayan ke kika aikata? Asma'u da ta fifita. What? Wallahi ba haka ba ne, ba zan taɓa yadda Umma za ta yi haka ba. Amma ita Sadiya ai za ta yadda. Ummi, ki ji tsoron Allah. Da tsoron ka nake ji? Umma ƴar uwarki ce, kada ki saka mata da haka. Ka lallarfa min baki. Yadda suka tarwatsa shiri na sai na tarwatsa nasu. Ni kuma zan yi ƙoƙari wajen ganin na hana ki aikata abin da kike ƙoƙarin aikatawa. Ya juya yana shirin fita ji ta ce, Aiman, idan aka je ka fallasa to kai da ganin iyayenka na ainihi har abada. Sannan kuma wallahi sai na raba ka da Sadiyan ma. Juya yana kallon ta kafin yi murmushin ta kai ce, ka daina dariya domin duk abin da na faɗa zan iya aikatawa. Haka ne zaki iya Momi, amma ki sani ba za ki taɓa iya canza kaddara ba. Idan Allah ya ina da rabon ganin mahaifana to zan gansu, don haka babu abin da kika isa ki. Yana gama faɗa ya juya ya tafi. Hankalinsa a tashe na bi gidan Umma. Da sallama ya shiga gidan, Umma tana zaune kan kujera tana wanki. Yadda daga yanayinsa hankalinta ya tashi sosai. Aiman, lafiya kuwa? Ba lafiya Umma. Tashi ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa suka zauna. Bai ɓoye mata komai ba. Murmushi ta sanan ta ce, Aiman, kar ka damu, barazana take maka. Umma, bana so wani abu ya same ki. Kada ka damu, babu abin da za ta iya yi. Umma, wallahi shi yasa ban so ta dawo ba. Ki yi haƙuri, ƴar uwarki ce amma tana da mugun nufi. Kai kuma mahaifiyarka. A baya ba, har ma a yanzu, don ku ba za ka taɓa iya rama nauyinka da ta ɗauka ba. Kar ka manta nonon ta ka sha. Umma, gaskiya ba su min adalci ba. Ka yi haƙuri domin Allah yana tare da mai haƙuri, kuma shine maganin kowace irin matsala. Sannan ita Sadiya ita tana da hankali kuma ta san abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. Don haka ka yi haƙuri. Haka Umma ta riƙa kwantarwa da Aiman hankali har zuciyar shi ta yi sanyi, yi mata sallama ya tafi. A parking space ya parking, yanda ya ji kiɗa na tashi abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Mai gadi da yake masa sanin da zuwa da kire iya amsawa sannan ya shiga cikin gidan. A falo ya tarar da ita tana tiƙa rawa, wando ne a jikinta roba da riga body hug, duk farare ne. Tana ganin shi ta yi saurin zuwa ta yi hugging ɗinsa tare da yi mishi kiss a kumatu. Rashin ɓace ya kashe. Ki faɗa min gaskiya, ki wace ce? Menene ya kawo ki rayuwar mu? Me muka yi miki? Ya Aiman, wace irin tambaya kake min haka? Bincike bani amsa da tambaya ba. Ki faɗa min gaskiya kawai. Ki wace ce? Yi magana cikin tsawa.
Ta fashe da shi sannan ta upstairs da gudu. Sama ya kan kujera ya dafe goshinsa. Ya za a yi a ce wannan ita ce Sadiya? Sadiya mace mai haƙuri da tausayi, mace da ba ta son hayaniya, mace mai tsantsar addini da aƙida. Amma ta zo tana tiƙar rawa haka? Anya kuwa Sadiya ce? Wata zuciya ce take faɗa masa haka kafin ya tashi ya nufi ɗakin nata. Yana tura ƙofa ya tarar da ita kwance tana ta kuka a fili. Jikin Miro ya tsaya tare da cewa, ki yi haƙuri. Dago idanuwanta da suka ne ta ce, in yi haƙuri akan me? Yaya Aiman ta kaɗa shi da sauri sannan ta tashi ta je ta rungume shi. Ina son ka yayana. Dan Allah kada ka azabtar da ni, kada ka rama abin da ne maka a baya. Komai ne na yi shi ne saboda zafin rashin yar uwata, kuma kai kanka ka san ina son ka ko? Dago ta yana share mata hawaye. Ni ma ina son ki domin ke ce macen da na fi so a duniya. Da gaske kana so na? Ina son ki Sadiya. Zauna na faɗa maka wani sirri da baka sani ba. Hannun shi ta ja shi kuma ya bita suka zauna a gefen gado. Ta zura yatsun hannunta a cikin nashi ta ce, tun bayan tafiya ta na ci gaba da rayuwa ne a Australia. A can na fara sabon karatu, na kammala digiri da masters ɗina. A yanzu haka ni cikakken likita ce wanda daɗi ya ma alƙawarin sama min transfer tunda na dawo nan Najeriya. To yana can kuma komai ake ciki zai faɗa min. Kina nufin da hankalin kika je kika shafe wannan shekarun? Ƙwarai kuwa, domin samu sauƙi daga tsangwamar da ake min a cikin family ɗinmu. Kuma na samu farin ciki a can na manta kuntatar da aka min a nan. Ka tafi ban san yaushe zaka dawo ba, kuma tun da ka tafi ake gana min azaba shi yasa na yanke hukuncin nan. Yanzu da za ku je kabari na da kun ga ice a ciki domin ko kwana ɗaya ban yi a cikin sa ba. Me tsakaninku da mummy ya ake ta san dawowar ki? Waye kuma daɗi da kike magana akai? Dadi shine mutumin da ya ceto rayuwata daga kunci kuma ya riƙe ni tamkar yadda ya haifa. Tsakanina da mummy kuwa sirri ne da ba yanzu zaka ji shi ba. Amma iya sani na ke da mummy ba kwa jituwa. Ya aka hakan ta faru? Kallon shi ta cikin murmushi tare da faɗin, idan ka ji wannan sirrin zaka tsani mutane mafi kusanci da kai. Kai dai ka bari a hankali zan warware maka komai. Na dawo dan da yaki wasu makiyana. Maganganun ki ruɗa ne suke yi Sadiya. Na tare ni akan hakan. Shekara 6 ana koya min yadda rayuwa take. Kai haƙuri mijina za ka ga sauyi a tare da ni. Ta faɗa tana tura kanta a jikin shi. Da daddare ko ita ta musu lafiyayyen dankali da sos ɗin kwai suka haɗa da ruwan Lipton. Bayan sun gama ci sun ƙoshi suka zube a falon suna hira. Yana son ya faɗa mata cewa ya aure Sajida amma tsoro ya hana shi faɗa. Ranar ko kwana suka yi suna cikin nishaɗi tamkar daren farko. Washe gari 11:30 da minti 8 na safe. Tana zaune a falo ta ji knocking. Aimani na sakowa downstairs, ita kuma ta miƙe tana tsaki za ta buɗe ƙofar. Babe, bara na buɗe, ya faɗa yana ƙarasowa gurin. Ni wallahi da safen nan a damu mutum. Wallahi duk laifin mai gadi ne da ya buɗe musu gate. Sai haƙuri please, daina ɓata ran. Jin bugun ya ƙaru ne ya saka shi saurin ƙarasawa, ita kuma ta kafa wa ƙofar ido tana jiran ganin waye. Iye, sani shafaffe da mai. Dan shafa su mashi kafin ya ce, bismillah ku, ya faɗa yana ba su hanya. Yau sai ka ce mu shiga ma? Dama ai za mu shiga. Umma Husaina ce ke faɗa haka, Ummi Hauwa ko girgiza kai kawai ta shiga. Sadiya na nan tsaye har suka shigo. Gaskiya ne, kin isa da kanki ai shi yasa ban kai matsayin da zaki faɗa mana abin da ya faru da ke ba. Bayan kowa ya shaida kin mutu. Mummy Hauwa ta faɗa tana kallon Sadiya. Mummy ina kwanan ku? Dan Allah ku yi min afuwa wallahi yau nake shirin in ce yaya Aiman ya kawo ni gidanku. Haba Sadiya, ai bai kyauta ba. Domin da kika dawo gidan Hajiya Umma ya kamata ki fara sauka. Sai a kira mu gaba ɗaya. Yanzu kin jawo kanki kowa fushi yake da ke kuma kowa ya zuba miki ido. Mummy ku yi haƙuri dan Allah, wallahi har yanzu ina tsoron faɗan Hajiya Umma. Kuma ban san yadda zan yi mata bayani ba. Shi yasa likitan da muka zo da shi nace ya fara zuwa ya same ta. Ai ko abin da kika yi shine babban laifi. Dan haka yau da yamma Aiman ka tabbata ka kai ta gidan Hajiya Umma, gidan Hassan da gidan Babu Murtala. Mu mun yafe tunda mun zo, cewa Umma Usaina. Zan kai ta insha Allah. Shine babban mai laifi ai. Mummy Hauwa ta yi maganar sannan ta ƙara da faɗin. Yanzu dai duk ba wannan ba. Sadiya, ki nutsu kuma ki bani hankalin ki na. To mummy ina jin ki. Sadiya kin san dai duniya kowa ya san cewa kin mutu ko? Shiru tai kanta a ƙasa. Ya aka kika dawo me ya faru da ke? Shine farkon abin da nake son sani. Kallon Aiman ta yi sannan ta kalli Mummy Hauwa. Sun kai take ƙasa ta ce, na yi lose memory na manta komai nawa. Wani bawan Allah ne riƙe ni har ya saka ni a jami'a har zuwa lokacin da na dawo hayyaci na. Shine dawo da ni yanzu. Aiman kallon ta kawai yake ita ma tana sa ta kallon shi ta gefen ido. Mamaki take bashi domin ko shi ba haka ta faɗa masa ba. Amma babu wanda ya zo ya ce mana kabarin ki ya tsage. Dan ko bayar da soki da shekara 2 Aiman ya dawo kuma ya ji har kabarin. Sai a lokacin da dago fuska tana kallon Mummy Hauwa. Idan kina cewa na mutu kina saka min faduwar gaba domin ni dai na san ban mutu ba. Kuma wataƙila kabarin da aka binne na an saka wani shi yasa ba za ku gane ba. Haka ne kuma maganar ta gaskiya ne. Kin dai zama gawa ta kira ni cewa Umma Husaina. Murmushi Sadiya ta yi, Mummy Hauwa ta ƙara da cewa to Allah ya ƙara tsawon rai. Amin Mummy. To amma ina cikin jikinki? Kallon cikin ta ita ce tun yaushe ya zube. To Allah ya kawo mai amfani. Murmushi kawai ta yi. Tunda ba za ta ce amin ba kai ai mana sai ka ce. Shi ma murmushi wanda bai kai zuciya ba. To Sadiya ina so ki bani hankalinki. In gare kin tafi kuma mu a iya tunanin marasuwa ki kai. Wannan shine dalilin da yasa Aiman ya aure Sabina. Ganin cewa yarinya bata da wata tarbiyya ya sa muka saka shi dole ya sake ta, amma muka yanke shawara aura masa ƙawaiki. Hairat ko Saudat ta yi tambaya a kidime. Saudat ai yayanki Malik take aure, kuma su biyu ne ƙawayenki a duniyar nan? A'a, akwai Sajida Aminiya ta da kuma Halila sai wanda muke gaisawa, ta faɗa a sanyaye. To Sajida ya aura, domin muna tunanin ita za ta maye gurbin ki. An ɗaura aure ana shirin kawo ta sai ga kikin dawo.
Ina so ki ɗauki kaddara ku zauna lafiya, domin ita ma na ga bata da matsala, tana da haƙuri kamar yadda kike da shi. Shi da laɓe ta hawa yana ƙoƙarin zubo mata, amma ta yi ƙoƙarin tare su. Za a kawo amarya gobe, don haka muka zo yau. Dan da har umman ki ta ce kar a kawo ta, a bari sai kin warware. Amma danginta sun matsa saboda kin san in an yi biki ba a kai amarya ba akwai surutu na yan gari. Haka ne, ta furta lokacin da hawaye suka zubo mata. Sannan dai a gidan suna ba ta haƙuri game da nasiha kafin suka fita. Ai suna fita ta kalli Aiman ta ce, "Me yasa zaka fita da Sabina wata ƙasar bayan ka sake ta? Ai kwana 4 da sakinta na maida ta." Sadiya, dakata, ta furta murya tana neman sarƙewa. Ƙawata, Sajida, ni a tunanina ko mutuwa ne ba za ka aure Sajida ba, amma wannan ai cin amana ne. Kan kujera ta zube tana kuka a fili. Sadiya, ni fa dole aka yi min na aure Sajida, amma ban taɓa santa ba. Dan uwa ta kalle shi idan ta sun canza launi ta ce, "Wallahi ba zan zauna da kai a haka da mata ba ma biyu ba har uku. In dai kana sona dole ka sake su yanzu." Da sauri ta tashi ta ɗauko wayarsa da ke kan tebul ta ce, "Gashi ka kira ko ka rubuta message, mutuƙar kana son zama da ni yanzu nake son ka sake su." Sadiya, ka sake su nace. Sadiya, ka sake su nace, ta katse shi cikin tsawa. Alhamdulillah. To, in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.